Shugaban ƙungiyar muhimman mutane da suke aiki kafaɗa da kafaɗa da 'yan sanda, Ambasada Muntari Gashash, ya bayyana cewar aikin tsaro aiki ne na al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Ambasada Gashash ya kuma yi kira ga al'umma da su zama masu bin doka da oda, har ma yake cewa sai da zaman lafiya ne ake samun yalwar arziki da kwanciyar hankali.
Kano ita ce uwa ai, domin community policing ba na jin a Najeriya an ba mu zo na ɗaya ba za a ce an fi mu, ko wani guri ya ce mu ne na biyu. Ba na jin za ka samu wanda suka fi mu a Najeriya, saboda mutanen Kano mutane ne wayayyu wanda suke ba wa 'yan sanda haɗin kai a kan tsaro da tsare dukiyoyi da rayukan al'umma. Kuma kamar yadda muka sha faɗa har kullum, mutumin Kano ya yarda shi ma ɗan sanda ne ko ba ya sa uniform, saboda aikin ɗan sanda ba zai yiwu ba sai daga information daga members of the public. Kuma alhamdulillah mutane suna ba da wannan haɗin kai 100%. Duk wani abu da suka gani wanda ya shige musu duhu suke zargi, suna sanar da jami'an tsaro ta hanyoyi daban-daban wanda aka tanada na sanar da wannan bayanai.
Wani irin haɗin kai su rundunar 'yan sanda suke baku a nan Kano, duba da cewar shi babban sifetan 'yan sanda na ƙasa ya umarci kowane kwamishinan 'yan sanda da ya aiki da ku kafaɗa da kafaɗa a nan Kano? Wani irin haɗin kai ake baku a daidai wannan lokaci?
Alhamdulillahi, ai 'yan sandan jihar Kano da kake ganin su ba irin haɗin kan da ba sa ba mutanen gari, shi yasa suke ta samun nasara akan ayyukan da suke yi. Wannan kwamishinan 'yan sanda da ya zo na yanzu, Ahmed Ilyasu, ya ƙarfafa wannan community policing fiye da duk irin wanda aka yi a baya, domin yanzu za ka ga cewar duka ƙofofin 'yan sanda a buɗe suke, daga mataki na DPO zuwa area commander zuwa ita kanta headquarter. Domin yanzu da ka tafi ka kama hanya za ka ga kwamishinan 'yan sanda, kana zuwa za ka gan shi, ko minti 15 ba za a ɓata maka lokaci ba. So kaga an samu haɗin kai, an samu canji wanda da mutane tsoron ma zuwa police station ɗin suke. To yanzu mutanen Kano sun gane kuma sun fahimci cewar ai ɗan sandan bawanka ne ma, saboda shi civil servant ma sunansa. Saboda haka kai yake wa aiki, idan babu kai aikinsa ba zai yi ba. Kuma duk wani labari na yadda aikin nan zai ci, za a yi ci nasara, mutane su suke kawo wannan labari, domin duk wani crime da za a aikata an yi shi a gaban wani wanda ya gani. Kuma masu aikata wannan laifuffuka yayyen mutane wasu ne, ƙannan wasu ne, 'ya'yan wasu ne a unguwa, kuma an san su. Saboda haka mutanen unguwa su ne suka tashi haƙƙan suna wannan aiki, suna ba jami'an tsaro labarin ɓata gari, kuma har muka samu cimma wannan nasara. Gashi abubuwan suna nema su zama tarihi a Kano yanzu.
Ambasada Gashash ya kuma gode wa rundunar 'yan sandan Kano ƙarƙashin kwamishinan 'yan sanda Ahmad Ilyasu bisa yanda suke ba su haɗin kai. Yusuf Nadabo Ismail, Dala FM.